A cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, yayin da rashin tsaro ke ci gaba da ta'azzara a Najeriya, masana na ganin amfani da bayanan sirri da kuma haɗin kai tsakanin hukumomin tsaro a ƙasar shine kaɗai mafita. Gwamnatin Nijar ta bullo da wani tsari da ake kira likitocin gaggawa a wani mataki na rage matsalolin da mazauna karkara ke fuskanta wajen zuwa asibitoci da ke nesa a birane. Wani matashi a Jos na Najeriya yana yaƙi da matsalar gurɓata muhalli da robobi ke yi ta hanyar sarrafa robobin da ake zubarwa zuwa abubuwan amfani. Sannan muna tafe da labarin wani matashi ɗan asalin Nijar wanda bara ta kai shi Ghana, amma daga baya ya zama ƙwararren ɗan ƙwallon guragu a ƙasar. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Zahra Aminu Fage ce ke farin cikin kasancewa da ku a wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Za mu buɗe shirin ne daga Najeriya, inda a yayin da rashin tsaro ke ci gaba da ta'azzara a yankuna daban-daban, ciki har da Abuja, babban birnin ƙasar. Masana harkokin tsaro na ganin amfani da bayanan sirri da kuma haɗin kai tsakanin hukumomin tsaro a ƙasar shine kaɗai mafita. Alhassan Bala ya ziyarci wani ƙauye a Abuja wanda 'yan bindiga suka kai wa hari a kwanakin baya, inda suka kashe mutane tare da sace wasu da dama.
Duk da kasancewar Abuja ita ce babban birnin Najeriya kuma inda shalkwatar rundunonin tsaron ƙasar suke, amma rashin tsaro na ci gaba da addabar garuruwa da ƙauyukan birnin. Mun ziyarci garin Yaba da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Abaji a Abuja, inda 'yan bindiga ke addabar yankin. Haruna Umar Faruk ya kasance ɗan sa kai wajen ganin an samu tsaro a yankinsa, wanda hakan ya yi sanadiyyar rasa ƙafa ɗaya bayan da 'yan bindiga suka musu kwanton ɓauna suka kashe da dama daga cikinsu.
Amma gaskiya, if I'm to be on my feet again, as in ce ƙafa na ya dawo, gaskiya ba zan iya wannan aikin nan ba. Domin abin da ke ciki na gani, malam halbi ne fa. Abin da ke gabana shi zan yi facing, ba al'umma kuma ba. Dan gaskiya na wahala.
Mazauna wannan yankin irin su Indatu Usman na kokawa kan ƙarin kashe-kashe da satar mutane da ake yi a yankin, musamman yadda suka yi maƙwabtaka da jihar Neja.
An kashe muna wajen mutane bakwai ko takwas ne ranar nan, har da abun da na Lanti na Niger State, commander nasu gaba ɗaya. Sun kashe muna commander na Aza.
A yayin da har-haren 'yan bindiga ke ci gaba da ta'azzara a sassan Najeriya, tuni dai hukumomin ƙasashen Amurka, Birtaniya da Kanada suka gargaɗi 'yan ƙasar kan zuwa wasu jihohin Najeriya, wanda ya haɗa da Abuja, musamman bin hanyar tashi da sauka na jirgin sama da ke babban birnin ƙasar. Masanin tsaro kuma tsohon jami'in rundunar sojin saman Najeriya, Air Commodore Ahmad Tijjani Baba mai ritaya, ya ce haɗin kai tsakanin hukumomin tsaron Najeriya zai taimaka wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro.
Dole ne waɗannan jami'an tsaro su yi aiki tare, a samu synergy a tsakaninsu, su yi aiki kafaɗa da kafaɗa, musamman su SSS da DMI da Office ɗin National Security Advisor, wato mai ba shugaban ƙasa shawara a sha'anin tsaro, ya zamanto dukkan ba a sai da bayanai, musamman su SSS da sauransu da suka bayar, to dole ne fa a tsaya a duba, a bi diddigin wannan abu, a yi amfani da shi.
Jami'an tsaro da 'yan sa-kai irin su Haruna Umar Faruk na ci gaba da rasa ɓangarorin jikinsu, wasu kuma na rasa rayukansu sanadiyyar harin 'yan bindiga a lokutan da suka je aiki. Alhassan Bala, Taskar VOA, daga Abuja, Najeriya.
A wani mataki na rage matsalolin da mazauna karkara ke fuskanta wajen zuwa asibitoci da ke nesa a birane, gwamnatin Nijar ta bullo da wani tsari da ake kira likitocin gaggawa. Su dai waɗannan jami'ai ainihin su ba likitoci ba ne, amma suna gudanar da aikin sa kai ta hanyar lura da wasu cututtuka kamar malaria da tamowa da ba su yi tsanani ba. Ƙungiyar likitoci na ƙasa da ƙasa MSF ta horar da irin waɗannan jami'ai. Rahila Audu na ɗaya daga cikin waɗannan likitoci a wani ƙauye na yankin Damagaran. Yusuf Abdullahi ya duba mana yadda take gudanar da wannan aiki a wannan rahoto da ya aiko mana.
A nan muna ƙauyen da ake kira Ɗan Ciyau da ke da tazarar nisan kilomita 30 daga birnin Magarya a yankin Damagaram na jamhuriyar Nijar. Waɗannan mutanen kuma da ke gudanar da taro a wannan asibitin su ne ake kira likitocin gaugawa ko likitocin sa-kai. A nan suna gudanar da taron bitar ayyukan da suka gudanar ne a tsawon wata ɗaya tare da likitocin ƙungiyar likitoci na ƙasa da ƙasa ko Medecins Sans Frontières da ke tallafa musu a fannoni da dama. Hukumomin kiwon lafiya na jamhuriyar Nijar su ne suka bullo da wannan tsarin na aiki da likitocin sa-kai a wasu ƙauyukan ƙasar, musamman ma waɗanda ke nesa da asibitoci. Likitocin na sa-kai na kula ne da wasu cututtuka da ke haddabar yara ƙanana irin su malaria da mura da gudawa da dai sauransu idan ba su tsananta ba. Domin ganin yadda waɗannan likitocin na gaugawa ke gudanar da aikinsu, mun ziyarci ɗaya daga cikin ƙauyukan da ke cin moriyar aikin likitocin na gaugawa mai suna Unguwar Gona da ke a garin na Magarya. Wannan matar sunanta Rahila Abdu, ita ce kuma likitar sa-kai a wannan ƙauyen. Kamar kowace safiya a nan tana shirye-shiryen fara aiki ne. Abu na farko kuma da take yi kafin ta fara aikin shine tsaftace gurin aikinta. Wannan ɗakin zana da ake gani shine asibitin Rahila Abdu. Jim kaɗan wata mata ta fara kawo wa Rahila Abdu ziyara, ‘yarta ce ba ta jin daɗi. Bayan Rahila Abdu ta yi wa wannan matar wasu tambayoyi, daga ƙarshe ta gano yarinyar na fama da mura.
An ba ta magani kuma an ce in na je in na yi kwana 2 in dawo. Mun zo nan ne saboda ta fi kusa.
Haka dai Rahila Abdu ke gudanar da aikinta a kowace rana tun daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 7 na yamma.
Wuni gaskiya taran ina kula yanzu ne ma sai nan gaba ne dai za mu shiga cikin aikin. Da ai babu aikin sosai, amma ɗaya rana da za ka samu 10 sama da 10 in cikin zazzaɓin ne ake. Amma yanzu kuma nan gaba ai za mu shiga cikin aikin. Yanda yanzu damana ce ta yi.
Rahila Abdu ta taka muhimmiyar rawa wajen rage yawan mace-macen yara ƙanana sakamakon kamuwa da wasu cututtuka a wannan ƙauyen na Unguwar Gona, a cewar mai garin wannan ƙauyen.
Tana nan za a zo a tarra ta tana aikin ta, uwar yaron ta rungumo ta tarra ta kamar a nan ta masa magani kuma a samu sauƙi. Kaga an samu sauƙin tahiya, an samu sauƙin kashe-kashen kuɗi.
Aikin dai likitan gaugawa aiki ne na sa kai, wato ba wani takamaiman albashi a ƙarshen wata.
Tun wajen zabin su ma da al'umma ake aiki, da masu gari da leader communautaire da su ake aiki. Ake gaskiya ana son wanda sa kai ba biya ba za a bashi ba, wanda yake so ya kawo taimakon shi ga al'umma. Kenan duk inda suke gaskiya ba wani albashi gare su ba.
Duk wata cuta da ta fi ƙarfin Rahila Abdu tana tura mara lafiyan ne a asibiti mafi kusa da ƙauyen tare da rubuta takardar buƙatar yin haka. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
Yanzu kuma sai Maiduguri a Najeriya. Bayan da ƙungiyar Boko Haram ta tilasta musu gudun hijira, Salma Wakil da mijinta da 'ya'yansu sun koma rayuwa ne a sansanin 'yan gudun hijira na Shuwaru 5. Yayin da suke zama a sansanin, mijin nata ya rasu sakamakon rashin lafiya inda ya barta da 'ya'ya. To sai dai Salma ta tashi tsaye inda ta rungumi sana'ar yin jakunkunan mata don kula da marayunta cikin sansanin 'yan gudun hijiran. Husaina Muhammad ta aiko mana da wannan rahoton.
Salma Wakil 'yar gudun hijira ce da ke zama a sansanin 'yan hijira da ake kira Shuwari 5 a birnin Maiduguri, inda suka yi gudun hijira da ita da mijinta da kuma 'ya'yanta guda huɗu daga ƙaramar hukumar Guzamala da ke jihar Borno a Najeriya. Daga bisani mijin nata ya rasu ya kuma barta da 'ya'ya huɗu. Salma bata dogara da taimakon gwamnati kaɗai ba, ta rungumi sana'ar yin jakakkunan mata don kula da marayunta da kuma ita kanta.
Dalilin husumar faɗan Boko Haram shine ya fito da mu, muka zo nan har muka tsinci kanmu a nan. Kuma ba laifi, asara da dama dai mun yi, mun yi ta rayuka kuma mun yi ta dukiya. Shine abin da ya sa kuma da muka zo dama daga can ma asali na ɗan iya sana'a na, babansu ne ya koya min sana'an da nake yi ɗin. Jakakkunan da nake ɗinka shi yake koya min. To yanzu kuma gashi da muka yi hijira muka zo, mun yi hijira shekara 6. Lokacin da muka zo ana wannan zazzaɓin wanda aka yi COVID-19 ɗin nan shine ya rasu. Eh to gaskiya da muka fito ta jeji muka yanka muka fito, da ƙafa muka fito. Bayan mun fito hukumomi suka taimaka mana suka fitar da mu. Mun ɗan ɗauki lokaci muka zanna a gefe a wurin 'yan uwan mai gidana.
Da muka zanna suka kama mana haya, to bayan rasuwarsa kuma sai muka ƙara dawowa nan. Yara na guda huɗu ne. Sana'an da nake ɗan yi ɗin nan da shi ne nake samun 15 mu san yadda za mu yi su ma kuma akwai suna zuwa tallan fiya wata shine in sun ɗan yi da haka za mu samu mu ci abinci.
Ta ce mayaƙan na Boko Haram sun ƙone masu gidajensu, wanda hakan ya tilasta musu barin matsugunansu.
To ranar da muka taso gidajen da muke zanne duk sun sassa wuta. Kadarorinmu da muke da su dukiyoyi su kaya su wani sutura duk sun ƙona su, wani abinci da muke da shi da ɗan dukiyar da kake da shi, dama muna da shago a bakin ƙofan gida shi ma sun ƙona shi. Duka sun sa wa gidan wuta muka bar gidan. To rayuwa kam dai sai da a ce sai godiya, ba laifi wahala dai ba irin wanda ba mu gani ba. Mun kwana ba mu ci ba kuma mun kwana ba mu sha ba. Akwai yarinyar takwara yarinya ta, to su ne suka yi min taimako suka mai ɗan 15 mi suka haɗa mun na fara sana'a.
Ganin yadda 'yan hijira suke fama da wahalhalu, kowace hanya Salma take bi wajen ganin ta sai da jakakkunan da ta yi?
Eh to a cikin camp ɗin dai shi ma muna samu ɗaɗɗaya ana siya, amma wani lokaci sai na ɗauka na kai kasuwa. In na kai kasuwa tukunna nemi kwastomomi inda mai sari inda kuɗi sai su sara. Shi ne in kuma babu sai in dawo da shi in zo in ajiye. To in ma sarin ne ƙanana ina ba da shi 200, akwai na 350, kuma manyan ina sai da su ₦1,500. Ko sari ma kuma haka nake bayarwa. Kamar wannan dai 200 nake ba da shi farashin sari. Kamar wannan kuma 1,500 nake ba da shi sari. Gashi nan. Eh to kafin na samu dai na siyar sai na ɗan sha wahala. Saboda kin ga wani yana so ma ba shi da kuɗi.
Ta ce wannan sana'a yana da matuƙar tasiri a rayuwarta da kuma na 'ya'yanta.
To yana da tasiri a rayuwata saboda shine cin mu, shine shan mu, da shi na dogara. Na dogara da Ubangijin da ya halicce ni kuma da sana'an da na tashi na gani. A cikin yara na ɗaya ce ta samu take makaranta. Ko daga ina in dai har zan samu taimako ina buƙata inda zan samu.
Kamar dai sauran 'yan hijira, Salma tana fatan garinsu ya yi lafiya domin su koma su ci gaba da neman na kansu. Husaina Muhammad, taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
To a jihar Kano ma labarin wata matashiya ce wacce ta rungumi sana'ar dogaro da kai bayan da ta kammala aikin yi wa ƙasa hidima NYSC. Maryam Ibrahim dai bata tsaya jiran aiki daga gwamnati ba, inda ta fara aikin shirya baje kolin kaya da abubuwan nuna ƙawa. Baraka Bashir tana ɗauke da rahoton.
Maryam Ibrahim wata matashiya da bayan kammala yi wa ƙasa hidima ta duƙufa wajen lalubo sana'ar dogaro da kai maimakon jiran aikin ofis.
Not just a marketplace, but to network, showcase your collections, meet people as well.
Maryam ta ce tun kafin ta kammala yi wa ƙasa hidima take da sha'awar tattaro masu sana'o'in hannu waje guda domin su baje kolin ayyukansu gami da ƙulla alaƙa da juna. Ko da yake wannan ba shine karo na farko da ta shirya wannan baje kolin ba, amma ta ce wannan ya fita daban da wanda ta saba. Sana'o'i kala-kala ne suka halarci wannan baje koli, ciki har da baje kolin kayayyakin sawa. Stella Nwobodo, wata matashiya mai sana'ar zane, ta ce.
Ina so in kara yi, in dinga yi, saboda ina so in dinga yi abubuwa da na san Allah ya bani a cikin jikina, kamar in dinga fitowa. Kuma wannan da na yi, ina son kara yi wasu ma, kuma ina so mutane su ma su dinga gani abin da nake yi, su ma su dinga ji daɗi.
Fatima Faiz Bawa ita ma tana gyale irin wanda ake shigo da su daga ƙasashen Larabawa, kuma babu bambanci da na gida, ko da yake ta ce mafi yawan kayanta a intanet take sayarwa.
So abin da ya sa ma na zo nan gurin shine saboda I have a very large platform online. Ina da kusan 21K followers on Instagram, kuma ina da website. So duk shopping da mutum zai yi akan website yake yi. So da na dan fara yi ne da kawai ne in saya duka a kasuwa in kalmasa in zo in saya. Daga baya kuma na zo na gani yes, because it's cheaper than wanda zaka je Dubai ka siya ma kai exporting din shi. It's cheaper. Kin ga shi chiffon ana sayar da shi 2000 made in Dubai. Mu kuma muna sayar da shi 1000.
Ita kuwa Jamila Ahmad Ka'anda ta ce ta fara harkar ɗinki ne sakamakon rashin samun na manyan mata irin ta.
Sai na yi tunani in ni kullum ina fuskantar matsalar nan, why not ni ma in building brand wa other people da suke da girma kamar ni, su ma a musu nasu brand inda in suka zo ba sai sun compromising color ko texture, kuma in ce musu don nasu is a bigger size zan musu a sai na kara musu kuɗi a kai. Sai sa na yi wannan. Kuma abin da ya sa na zo Glitters event, na gan shi as an avenue in showcasing products ina mutane su san ga abin da nike yi.
Mai gayya mai aiki Maryam Ibrahim ta bayyana dalilinta na shirya wannan baje kolin.
Na kanana masu sanarwa shine nike so na ba su dama su mutane su san su san aikin da suke yi, business da suke yi haka. Na taba collaborating da wasu company, but amma wannan shine first event da na fara yi, banda wanda na yi na International Women's Day.
Ta ce babban burinta shine ta ga matasa na dogaro da kai. Baraka Bashir, taskar VOA daga Kano a Najeriya.
Masu kallo, yanzu kuma bari mu leƙa shafinmu na Facebook don jin irin ra'ayoyinku game da tambayar da muka yi muku ta wannan makon.
Tambayar da muka yi maku ta wannan makon ita ce, wacce shawara za ku ba shugaban Najeriya Muhammadu Buhari bayan da ya ce ya ƙagara wa'adin mulkin shi ya cika domin ya sauka? Abba Ya'u ya ce shawara ita ce ya rubuta resignation kamar yadda waɗansu shugabanni suke yi idan lamura sun cakuɗe musu. Sai Ismail Muhammad Simo shi kuma ya ce mu ma mun ƙagara ya bar mulki, amma muna da sharaɗi sai ya mayar da Najeriya yadda ya same ta. Shi kuwa Abubakar Musa cewa ya yi, wannan ba magana ba ce, an hana shi yin murabus ne, ku taimaka ku tambaya mana shi. Sai Aliyu Adamu Dandaje ya ce ya sauka ya huta mana, ba dole, ba alfarma yake yi wa 'yan Najeriya ba. Mulkin nan fatun 2003 yake nema ya samu a 2015.
To madalla, wasu daga cikin ra'ayoyinku kenan daga shafinmu na Facebook. Masu kallon mu, shirin Taskar ne ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Batun matsalar illar roba ga muhalli wani batu ne da duniya ta ɗauka da muhimmanci sosai, wanda a saboda haka ne wasu ƙasashe ke ɗaukan matakin rage amfani da su. A birnin Jos na Najeriya, wani matashi mai suna Benjamin Tangrot yana ƙoƙarin yaƙi da matsalar lalata muhalli da robobin da aka gama amfani da su suke yi, inda yake sarrafa robobin zuwa wasu abubuwan amfani. Ga Ilyasu Kasimu da ƙarin bayani.
Ga Malam Benjamin, bola aba ce mai amfani, don ko ba komai cikinta yake samo kayayyakin da yake yin ƙirƙire-ƙirƙirensa da su. A gidansa da ke unguwar Solomon Lar Park, Jos, Arewa ta tsakiyar Najeriya, Malam Benjamin yakan ƙirƙiri ababen amfanin daga kayayyakin da ya tsinto a bola, kamar su kayan ƙawata ɗaki irin su abin riƙe labule, fitilar lantarki, kwandon shara zuwa su hula da takalmi.
Misali, wannan wajen ga gida ne, amma na mayar da shi ya zama office. Office ba irin office na a zo na rubutu da biro, a rubutu da paper, a ɗauka su computer, ga su TV and all that ba ne. Amma office ne wanda kamar studio like that. So na kawo, normally what I do at studio shine nakan juye kayan da dai ba a so gaba ki ɗaya wani mutane suka zubar, shine ne na kwashe na kawo wannan office na ɗin ko studio na ɗin, an sa shi ya zama something very good.
A Najeriya, kamar a wasu sassan duniya, matsalar bola tana daɗa faskara. Duk inda ka leƙa bola za ka gani na robobi, goran lemo, Ledoji, tsoffin kayan lantarki da sauransu suna yin lahani ga muhalli.
A can to abin da nake yi shine zan shiga cikin gari, ina shiga cikin anguwa ne. Don na gane cewa mutane sukan they find it difficult su samu inda za su zubar da shara. So abin da nake yi shine ina ɗan kai wani ɗan container so da su zuba mun sharan a ciki. So sun zuba sharan a ciki, sai in ɗauka na wanda zan ɗauka, sai jan zubar da wanda zan jan zubar, sai na wanda zan aiki da shi sai kawo nan, sai juya shi ya zama ko.
Kuma hukumomi a duniya tuni sun tashi domin yaƙar al'amarin ta hanyar sake mayar da waɗannan kayayyaki na bola abin amfani.
Any datti zai iya ya ruba a kasa, amma plastic da leda yana ɗaukar lokaci kai, based on research ma baya ruba, it hardly decay. That was based on research. So I realized that in dai plastic, kamar yanzu da ana ruwan sama, abin da mutane suna yi shine za su kwashe sharan sai su zuba a lambatu don ruwa ya je ya tafi da shi. To su ba san ko ina ruwan zai tafi da shi ba. So most times in har an haɗa da su plastic da leathers ɗin nan, yakan je ya tare ma ruwa hanyar da zai wuce. To ka gani na kwashe shi, at least zai samu ruwa, zai samu hanyar wucewa. So na zo kuma na ka plastics ɗin nan wajen aiki na, shine zan decide, don kowane plastic yana da abin da za a yi da shi. Ko murfin ne za a iya yin wani abu da shi, and then shi jikin akwai abin da shi ma za a yi da shi. So kowane plastic da kowane leda yana da abin da za a iya yi da shi.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.
Mutane za su iya tunanin cewa akwai jakuna a ko'ina. Sai dai a yankunan karkara da dama a Afirka, jakunan sun zama wata muhimmiyar hanyar rayuwa. Ana fargabar jakuna za su iya ɓacewa a wasu ƙasashe saboda yadda ake amfani da fatarsa a China wajen yin ujawo, wani maganin gargajiya da ya shahara. Kuma wasu ƙungiyoyin fasakwabri a Afirka suna satar jakuna tare da yanka miliyoyinsu don yin safararsu. Kate Ballard ta aiko mana da wannan rahoton daga Johannesburg.
Oscar da Presley jakuna biyu ne masu sa'a. A yayin da ake fasa ƙwaurinsu domin yanka su, hukumomi sun tare motar da suke ciki suka cece su daga mutuwa.
They're stubborn, but they're very forgiving and they're very loving.
Suna da taurin kai, amma kuma suna da saurin yafuwa domin son mutane.
If you're having a bad day, the best thing to do is cuddle a donkey.
Idan ranku ya ɓaci, babu abin da ya kai rungumar jaki kwanciyar hankali. A yanzu Oscar da Presley na hutawa a wannan gonar a Afirka ta Kudu, amma ba duka jakuna a wannan yanki na duniya ne ke da sa'a ba. A cewar Simon Pope, wanda ke aiki a wata ƙungiyar agaji ta Birtaniya mai suna Donkey Sanctuary, lamarin dai ya fara ne a 'yan shekaru da suka gabata, lokacin da China ta kasa kiwon jakuna miliyan 5 da ake buƙata duk shekara domin yin maganin gargajiya da ake kira ejiao, sai China ta fara neman dabbobin a wasu wurare.
China had to effectively go out to the world to try and find supply to meet this massive demand for ejiao.
China ta shiga duniya don ƙoƙarin neman jakuna a wadace da za su ba ta damar yin ejiao.
And that meant going to places where donkeys were quite common, and that, inevitably that's Africa, where for centuries they've been used as a beast of burden.
Wannan yana nufin zuwa wurare da jakuna suke da yawa. Wannan shi ne Afirka, inda shekaru aru-aru ake amfani da su a matsayin dabbobin jigila. Yayin da wasu a Afirka suka yarda su sayar da dabbobinsu, wasu ba su yarda ba. Don haka ɓata gari suka fara satar jakuna. Masana sun ce ana kashe jakuna ta hanya mafi muni. Yawanci ana bugunsu da guduma, kuma a wasu lokuta ma suna raye ake cire masu fata. Ƙungiyar Donkey Sanctuary ta yi ƙiyasin ana sace kimanin miliyan 1.5 daga cikin waɗannan dabbobi a kowace shekara. Amma Francis Nkosi, wani makiyayi da ke kula da jakuna da aka ceto, ya ce galibin waɗannan dabbobin na da muhimmanci a rayuwar karkara ta 'yan Afirka.
If people get sick, sometimes we don't have the car, we don't have the transport, you can use the donkeys to transport people to the hospital.
Idan mutum ba lafiya wani lokaci ba mu da mota, ba mu da abin hawa, ana iya amfani da jakuna don jigilar kai su asibiti. Grace DeLange, jami'ar bincike ta Majalisar Ƙasa da ke yaƙi da cin zarafin dabbobi a Afirka ta Kudu, ta ce a halin yanzu ana safarar jakunan da aka sace zuwa cikin Lesotho, inda ake kashe su kafin tura su China.
We're finding a lot of the trade is going from South Africa into Lesotho.
Mun gano cewa yawancin harkar daga Afirka ta Kudu ne zuwa Lesotho.
We are not sure exactly what the link is and how they are getting it out.
Ba mu da tabbacin alaƙar da kuma yadda suke fitar da ita.
Maybe easier from Lesotho. We've had meetings with government in Lesotho, and they are also investigating.
Wataƙil ya fi sauƙi daga Lesotho. Mun zauna da gwamnati a Lesotho kuma suna kan bincike.
So obviously it's used, it's going to the Chinese market.
A zahiri yana zuwa kasuwar China. Wani sabon bincike da Donkey Sanctuary tare da masu bincike a Jami'ar Oxford suka gudanar a watan Mayu da ya gabata, ya gano cewa haramtacciyar kasuwanci ita ma ta zama hanyar safarar namun daji da ke cikin haɗari. An gano pangolin scales, hauren giwa da abalone a ɓoye a cikin fatar jakuna, kamar yadda aka samu miyagun ƙwayoyi. Pope ya ce a yanzu haka wasu ƙasashen Afirka na nuna adawa. Tanzania ta sanar da takunkumi a watan da ya gabata, tana mai cewa jakunanta na cikin haɗarin ƙarewa.
But what we're beginning to see now is a much
Abin da muka fara gani a yanzu shine ƙarin haɗin kai. Amma jakunan Afirka za su ci gaba da fuskantar barazanar masu aikata laifuka muddin ana buƙatar Ejiao a ƙasar China.
Sai kuma wasanni, inda wani matashi ɗan asalin jamhuriyar Nijar wanda bara ta kai shi Ghana ya kama sana'ar ƙwallon guragu, abin da ya sanadiyar shigarsa tawagar ƙwallon guragu ta ƙasar Ghana tare da jagorantar wani club a Kumasi, wato Ashanti Warriors. Hamza Adam ya aiko mana da ƙarin bayani kan rayuwar matashin.
Sunana Aminu Yaro, daga nan Niger ne fito. Lalle gaskiya na zo na tsinci kaina a nan Ghana. Wanda ya sani shiga harkar ƙwallo, ni ma na fito daga Niger na zo nan Ghana, sai ni a Bawku ne da nake Bawku, sai Allah ka ni kuma shi a Ashanti Region. Da ya kana Ashanti Region, ni tun da ma son harkar ball ne. Kuma da Allah ya riƙe ni, na ganin ni dai a gani na dai ban taba ganin kamar Allah ya riƙe ni ba. Kuma wurin nake taya da yarana da matana, su ma su a ganin kamar tsaye nake. Sai Allah bani hikima, na zo na shiga cikin wani national team nan ga kuma shi a buga ball kadan kadan. Sai na zo tare da su ne a yi na buga ball, na buga ball. Har Allah kai na Accra, ni dawo Accra, har na zo nan kuma shi. A yanzu haka nan kuma shi ni ne captain na Ashanti Warriors Skate Soccer Players. Sa'annan kuma na je match, international match, na je ina cikin national team gaba ɗaya na Ghana na guragu. Sa'annan kuma ni a nan ga a nan kuma shi ina jagoran wasu, kuma ni ne captain. Sa'annan mun je match, mun buga da Najeriya mun ci wasa, mun buga da Togo mun ci wasa, mun dai ci wasa da yawa dai to. Lalle ni dan Nijar ne, amma yanzu na zama dan Ghana. Domin saboda me? Na zo Ghana an tabbare ni da hannu biyu, na ji daɗi. Na yi aure a Ghana, ina da yara, yara na suwa zuwa school, kuma na da takardun Ghana, takardun aihuwa, Ghana card, komi na Ghana ne da. Duk abin da ya zo na Ghana ne yayi. Na zaɓe ya zo na je in yi zaɓe, na yi komi. Saboda shi abin da ya sace na yanzu ni Ghana nake buga ma, kuma in match ya zo yanzu haka international match gaba ɗaya Afirka gaba ɗaya ba ƙasar da zan buga ma sai Ghana. Tunda a Ghana nake, a Ghana na koya, kuma a Ghana na iya, kuma na zo a Ghana na ji daɗi, an ban matsayi, ni ne a Ashanti Warriors Skate Soccer Captain kuma shi gaba ɗaya. Saboda shi akan wannan abin ma ya bari ni a jin daɗi ramanin abin da nake tafiya. Eh, gaskiya abin da muka fuskanta shine gaskiya ba tallafi, ko ba gaskiya ba, ba taimako cikin harkan. Ya kamata a ce taimako ya zo ciki, ko ba gaskiya ba. Ai aya magana aya ciya guragu su barbara su barbara mi da menene, gaskiya rashin tallafi ne. Duk ɗan gurgun da kaga ya bara dan talaka ne, in dan mai kuɗi ne wallahi bai zai tsaga hanya yi bara ba. Mu ma mu a gani tare su, wani ma yana nan bai da abin da zai ci, bai da abin da zai sha, amma yake mi yake zuwa shayan bara, ko ba haka ba? Saboda shi bari mu ma muke zuwa ma harkan ball. Dan Allah dan Annabi, kan iyaye nake magana da ubannai. Kar ka ga gurgu ya tashi ka ce za ka sa shi harkan bara, ko ka ce baka sa hisku baka kula da shi, shine ba musu. Don mu ma son wannan abin ya zo ƙarshe a gare mu, harkan ya wadace bara a ce gurgu gashi. Mu da kan mu kashe zuciyar mu ya aiki. Yau akwai gurgun da ke zuwa ya aikin fita na moto, akwai gurgun da ke aiki na electrician, komai gurgu ya iya yi. Sai dai abin da ya karin shi in ya koma na sama ne. Amma ma fatan dan Allah iyaye da manya shugabanni, in wani gurgu ya tashi hakan ga a rinka tallafi aya taimaka mai.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako, sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna miƙa saƙon godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shiri har ya zo gare ku. Ni Zahra Aminu Fage daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku, mu kasance lafiya.